Masu sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Niger, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya bar taron ƙungiyar G7 da ake a Canada da wuri saboda rikicin da ake a Gabas ta Tsakiya. Isra'ila ta kai sabbin hare-hare a birnin Tehran da sanyin safiyar yau. A Najeriya, yayin da shugaban ƙasar wato Bola Tinubu ke shirin ziyartar jihar Benue inda ake fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, jagororin adawa na ƙasar da sun zargi gwamnatinsa da nuna gazawa wurin magance matsalar.
Al'amuran siyasar Najeriya sun fi ɗaukan masa hankali, sun yi shakulatin ɓangaro a kan wannan al'amari na matsalar tsaro. Ko ba iya jihar Benue ba, akwai ɓangaren suka Katsina, Sokoto, su Zamfara, har yanzu wannan matsalar tsaro tana addabar al'umma.
A jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar sun fara ƙorafi kan wata dokar haraji kan makamashi da gwamnatin ƙasar ta ɓullo da ita, inda suka koka cewa yin hakan zai ƙara ta'azzara mawuyacin halin matsin rayuwa da suka tsinci kansu a ciki.
Cikin yanayin halin da ake na kunci na damuwa da yadda abubuwa suke ta ɓangaren makamashi. A wani lokaci za ka yi aikin ma in ma wai ai an samu aikin, saboda halin da jama'a suke, wallahi ba a zuwa a ɗauki aikin.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma sauran wato ƙarin wasu rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya bar taron ƙungiyar G7 da ake a Canada da wuri saboda rikicin da ke tafiya a wato yankin Gabas ta Tsakiya. Kafin tafiyarsa, Mr. Trump ya da sauran shugabannin ƙasashen ƙungiyar sun fitar da wata sanarwa da ke tabbatar da haƙƙin Isra'ila na kare kanta, tare da bayyana Iran a matsayin babbar mai haifar da rashin zaman lafiya da ta'addanci a yankin. Sun yi fatan cewa warware wannan rikici da ake da Iran zai haifar da samun kwanciyar hankali a yankin ta Gabas ta Tsakiya, wanda ya haɗa da tsagaita wuta a Gaza. A wani ɓangare kuma, an bayyana cewa Amurka ta tura ƙarin kayayyakin aikin soji zuwa yankin, duk da dai an ambato jami'an gwamnatin ƙasar suna cewa Amurka ba za ta haɗa hannu da Isra'ila wurin kaiwa Iran hari ba. Kafofin yaɗa labaran ƙasar Iran sun ba da rahoton wasu sabbin wato fashewan abubuwa a birnin Tehran da sanyin safiyar yau Talata. Hakan da ya biyo bayan gargaɗin da Isra'ila ta yi ne na ga mazauna yankunan arewa maso gabashin birnin da su bar gidajensu. Tun da farko dai Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce hare-haren da ake kaiwa kan Iran sun sauya yadda lamura suke tafiya a yankin Gabas ta Tsakiya.
We have eliminated Iran's security leadership, including.
Ya ce mun wargaza shugabancin ɓangaren tsaro na Iran da suka hada da manyan hafsoshin soja guda uku da shugaban rundunar sojin sama da kuma shugabannin sashen leƙen asiri guda biyu. Sojojin Isra'ila dai daga farko sun yi gargaɗin fuskantar hare-hare daga Iran har sau biyu, amma daga baya sun janye. Shugabannin ƙasashen da suka halarci taron ƙungiyar G7 a Canada sun tattauna batun kasuwanci da rikicin Ukraine da kuma rikicin Iran da Isra'ila. An yi yunƙurin hana shugaba Trump ƙaddamar da ƙarin haraje-haraje a wata mai zuwa, inda jami'ai daga Canada suka ce an cimma yarjejeniyar kasuwanci da Washington, yayin da Firaministan Japan Shigeru Ishiba ya gana da Mr. Trump don ƙoƙarin shawo kansa ya janye harajin shigo da motoci. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya kammala sanya hannu kan yarjejeniyar da aka cimma tsakanin Washington da London a watan jiya. Da yake magana da manema labarai, Mr. Starmer dai ya yi maraba da yarjejeniyar.
This now implements on car tariffs and aerospace.
Ya ce wannan yarjejeniya ta shafi haraji kan motoci da kuma sufurin jiragen sama. Yarjejeniya ce mai matuƙar muhimmanci, kuma wannan muhimmiyar rana ce ga ƙasashenmu biyu. Da labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani sabon bincike kan yadda mutane a faɗin duniya ke samun labarai ya gano cewa an samu sauyi daga kafofin yaɗa labarai da aka saba da su a baya zuwa manhajoji na zamani irin su YouTube da TikTok da kuma X. Binciken na cibiyar Reuters a jami'ar Oxford ya gano cewa kafofin sada zumunta da na bidiyo sun kasance inda galibin Amurkawa ke samun labaransu, inda a karon farko suka shige gaban tashoshin talabijin da kuma shafukan yaɗa labarai na intanet. Binciken ya kuma gano cewa dandalin sada zumunta na X ya farfaɗo a baya-bayan nan bayan ya fuskanci koma baya a yau masu amfani da shi a lokacin da Elon Musk ya saye dandalin. An dai gudanar da binciken ne kan mutane 100,000 da ke zaune a ƙasashe guda 48. Wata ƙungiyar ma'aikatan lafiya a Burtaniya ta ce karuwar majinyata da ke ɗaukan hotuna da bidiyo a lokacin da ake musu magani domin wallafawa a shafukansu na sada zumunta na iya jefa rayuka cikin haɗari. Ƙungiyar ta ce ɗaukan hotuna ko bidiyo a asibiti na iya ɗauke hankalin ma'aikata.
Some hospitals do have rules to stop this happening, but the union
Wakilin BBC ya ce wasu asibitoci na da dokoki na musamman da ke haramta irin wannan ɗabi'ar, amma ƙungiyar ta yi kira da dukkan asibitoci da su ɗauki matakan daƙile wannan lamarin. Ƙungiyar dai ta ƙara da cewa wallafa irin waɗannan hotuna da bidiyo a shafukan sada zumunta na iya bayyana bayanan, wato na iya yada bayanan sirrin wasu majinyata da basu ji ba basu gani ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban Amurka Donald Trump ya bar taron ƙungiyar manyan ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki a duniya, wato G7, da ake yi a Canada da wuri saboda rikicin da ake ci gaba da yi a yankin Gabas ta Tsakiya. Kafin ya bar taron da Mr. Trump da sauran shugabannin ƙungiyar sun fitar da sanarwa da ta ce Isra'ila na da haƙƙin kare kanta, sannan kuma sun ayyana Iran a matsayin wadda ke rura wutar rashin zaman lafiya a yankin. Ga ƙarin bayani a rahoton Aisha Sharif Baffa.
Sanarwar da ƙungiyar ta fitar ta kuma ce Iran ba za ta taɓa mallakar makamin nukiliya ba. Sannan kuma shugabannin ƙungiyar ta G7 sun buƙaci da a warware rikicin da ake yi da Iran, wanda zai janyo a warware rikicin da ake fama da shi a Gabas ta Tsakiya, ciki har da batun tsagaita wuta a Gaza. Fadar gwamnatin Amurka ta ce duk da kasancewa Mr. Trump ya bar taron da wuri, amma ya cimma manyan abubuwa, ciki har da ƙulla yarjejeniyar kasuwanci tsakanin Amurka da Burtaniya. Tun da farko shugaban na Amurka ya wallafa a shafinsa na sada zumunta inda yake buƙatar 'yan ƙasar ta Iran da su tattara nasu ya nasu su bar Tehran, babban birnin ƙasar. Ko da yake rahotanni su ambato kafafen yaɗa labarai na cewa jami'an Amurka sun ce ƙasar su ba za ta shiga faɗan da ake da Isra'ila da Iran ba. Tun bayan saƙon da shugaba Trump ɗin ya wallafa a shafinsa na sada zumunta akan cewa 'yan ƙasar ta Iran su bar Tehran, mutane ke ta ƙoƙarin tserewa, to amma ana samun cunkoson ababen hawa a kan tituna tun kwanaki da suka gabata, abin da ke janyo tsaiko wajen barin mutane birnin kenan. A ɓangare guda kuma, kafar yaɗa labaran Iran ta rawaito cewa an samu sabbin fashewar abubuwa a Tehran da safiyar yau, a yayin da a faɗa tsakanin Iran ɗin da Isra'ila ya shiga kwana na biyar. Iran ta kuma harba makamai masu linzami zuwa Isra'ila cikin dare, to amma babu rahoton rasa rai ko kuma jikkata.
Rahoton Aisha Sharif Baffa kenan. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda a gobe Laraba ne shugaba Tinubu zai kai ziyara jihar Benue sakamakon karuwar matsalar tsaro da jihar ke fuskanta a baya-bayan nan. A 'yan makonnin da suka gabata dai alkalman mahukunta na nuna an kashe sama da mutum 270 sakamakon har-haren da aka kai a sassa daban-daban na jihar. Ziyarar da shugaba Tinubu zai kai Benue dai na zuwa ne a yayin da jagororin hamanyan ƙasar wato ke zargin gwamnatinsa da gazawa wajen magance matsalar, inda suka ce ta fi mai da hankali kan harkokin siyasa. Ga rahoton Imam Saleh.
A cewar fadar shugaban Najeriya, ziyarar shugaba Tinubu zuwa Benue a wannan taki ta zama dole la'akari da yadda matsalar ke karuwa a baya-bayan nan. Abdulaziz Abdulaziz ɗaya ne daga cikin masu taimakawa shugaba Tinubu kan harkokin watsa labarai. Ya min ƙarin bayani kan abubuwan da shugaban ƙasar zai mai da hankali a kai yayin ziyarar.
Na farko dai duba abubuwan da suka faru, irin barnar da aka yi da kuma akwai waɗanda al'amarin ya shafa. Sannan kuma akwai zama da zai yi da masu ruwa da tsaki, masu sarautar gargajiya da shugabannin al'umma da shugabannin ƙungiyoyi da 'yan siyasa da kuma matasa. Zama ne wanda za a yi shi domin tattauna wannan matsala da take ci take cinyewa, tare kuma da nemo bakin zaren da kuma ba da umarni da kuma shawarwari akan yadda za a samu zaman lafiya mai ɗorewa a wannan yanki din.
To sai dai cikin wata zazzafar sanarwa da jagoran 'yan adawar ƙasar Atiku Abubakar ya fitar, ya zargi shugaba Tinubu da fifita batun siyasa maimakon matsalar tsaron da ta addabi ƙasar. Abdurrashid Shehu Uba Sharaɗa ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun Atikun.
Bai ɗauko hanyar ma nuna damuwa ba. Al'amuran siyasar Najeriya sun fi ɗaukan masa hankali, sun yi shakulatin ɓangaro a kan wannan al'amari na matsalar tsaro. Ko ba iya jihar Benue ba, akwai nan ɓangaren su Katsina, Sokoto, ɓangaren su Zamfara, har yanzu wannan matsala ta sace mutane da kuma matsalar tsaro tana addabar al'umma. Babu wani alkawari da basu ba akan cewa za su kawo ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro. Idan har in ya tabbatar ba zai iya aikin da ya kasance shine na ɗaya hakki da ya rataya a kansa na kare dukiya da rayukan al'ummar Najeriya ba, kawai ya so kai ba kujerar nan.
Shi ma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar Labour Peter Obi ya zargi shugaba Tinubu da nuna halin ko in kula game da wannan matsala. Dr. Tanko Yunusa ɗaya ne daga cikin na hannun damansa.
Ya za a yi mun su shigo garin mutane su kashe mutane har 200 har fiye da hakan nan, amma a ce ba wanda aka kama? Duk abubuwan da yake faruwa a Najeriya a yanzu nan dai dole ne a zarge shi. Zargin da muke yi mai shine rashin iya kama mulki.
Amma yanzu gashi ya ce zai je jihar Benue yanzu.
Bacin mun fito mun magana, mun yi shela. No ya je Taraba, ko ba mutane mai a kashe a gurin? A Zamfaran nan da ake kashe mutane, ko ba mutane ake kashewa a gurin ba? In baka ji kisan ba a Kano, ka ji a Zamfara, ka ji a Maiduguri, ka ji a Benue, ka ji a Kwara. Duk arewacin Najeriya ne ake wannan kisan. In ba zai iya ba, ya bar gurin.
To sai dai a cewar ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaba Tinubu, Abdulaziz Abdulaziz, rashin sani ne yasa jagororin adawar Najeriya yin irin wannan suka.
Ka san an ce na kwance gwanin kokawa, su duk waɗannan mutane da ka ambata ai a kwance suke. Dan kallo haka kullum yake ganin kamar wasa sauƙi ne da shi, sai in ka ce ya zo ya shiga sai ka ga ya da barbarce. Benue kowa ya san rikici ne wanda an daɗe ana yin sa shekara da shekaru. Don haka ina ga ba a yi wa shugaban ƙasa Tinubu adalci ba in aka wai masa hisabi akan cewa ko ba a kawo ƙarshen rikicin Benue wanda ya fi shekara 20 ko 30 ma ana yin sa ba.
Duka wannan dai na faruwa ne yayin da hukumar ba da agajin gaggawa ta Najeriya ke cewa kusan mutane 7,000 ne suka rasa matsugunansu sakamakon hare-haren jihar ta Benue, abin da ke ƙara fito da girman wannan matsala. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To kan dai batun wannan ziyara da shugaban Najeriya zai kai jihar Benue, ƙungiyar Amnesty International ta buƙaci shugaba Tinubu da ya zage dantse don shawo kan abubuwan da ke faruwa a jihar da ma sauran sassan ƙasar da ke samun karuwar matsalar tsaro a baya-bayan nan. Malam Isa Sanusi shine daraktan ƙungiyar a Najeriya, ya kuma yi min ƙarin bayani.
Abin da yake faruwa a jihar Benue abin takaici ne, abin Allah wadai ne. Kuma abu mafi mahimmanci da nake so na faɗa akan wannan rikici wanda yawancin mutane ba su fahimta ba shine rikici ne da yake da fuska guda uku. Na farko, akwai rikici wanda ya daɗe ana yin sa tsakanin makiyaya da manoma. Sannan na biyu, akwai ƙungiyoyi da suke ɗauke da makamai waɗanda suke yaƙar juna a cikin wannan jiha ɗin. Sannan na uku, akwai rikici da yake faruwa a kan iyakar jihar Benue ɗin da Taraba tsakanin Jukun da kuma 'yan ƙabilar Tibi a kan batun filayen noma. Wannan kuma an daɗe tun shekarun 1990 ake yin wannan rikicin. Don haka Benue ita kaɗai ce ina ganin take da rikici da yake da fuskoki guda uku, wanda yake wasu waɗanda suke wajen Najeriya ko kuma waɗanda suke da wata muguwar manufa suke nema su danganta shi da addini, amma babu wani batun addini a ciki ko kaɗan, domin Amnesty ta sha yin bincike ba ɗaya ba ba biyu ba, bai da wata alaƙa da addini ko da ƙabilanci.
To akwai waɗansu bayanai ne da kuka samu da suka tabbatar muku da waɗannan fuskoki daban-daban na wannan rikici?
Eh to, muna samun bayanai. Akwai kashe-kashen da yanzu misali idan ka duba kafofin yaɗa labaru na cikin gida da na waje, za ka tarar da a kullum idan suna magana sai su ce ai rikici ne tsakanin makiyaya Fulani da manoma. Amma abun ba haka yake ba, domin wani lokaci rikicin za ka tarar tsakanin ƙungiyoyin da suka ɗau makamai ne a cikin jihar. Idan ka tuna a shekara ta 2020 akwai wani ɗan ƙungiyar daba a jihar wanda ake ce masa Gana, wanda ya amince ya miƙa wuya a yi masa afuwa, da bayan ya amince ya miƙa wuya sannan kuma aka kashe shi. To wannan ya tada fitina wadda har yanzu tana ci a jihar Benue. Duka waɗannan muna da hujjoji a kansu, kuma ya kamata ne gwamnati ta fuskanci wannan rikici ta waɗannan fuskoki, kuma waɗannan dalilai su ne suka sa yawan mutanen da ake kashewa ya fi yawa a jihar ta Benue.
To waɗanne matakai ne ya kamata a ɗauka domin magance wannan rikici, musamman ganin yadda shugaba Tinubu ya bada umarnin kawar da wannan matsala?
To wannan ziyara da shugaban ƙasa zai kai wata dama ce da ake da ita, kuma mu abin da muke gani shine na farko a tsaya a duba meye matsalar, domin idan kana bin kafafen yaɗa labaru ko kuma kana jin maganganu na masu sharhi ba za ka fahimci ainihin meye matsalar ba. Mu abin da muke gani shine inda gwamnati take kasa yin abin da ya kamata shine ba a ɗaukar lokaci a yi bincike a gano meye matsalar. Kawai ana ɗauka cewa to daga an kashe mutane an je an yi musu jaje, an ɗan raba musu wani ko indomi katan ɗaya biyu, shikenan magana ta ƙare. Amma ana manta da cewa duk wanda aka kashe mar ɗan uwansa ba zai taɓa yafewa ba. Don haka rikici ne ake ƙara rurawa idan har ba a tsaya an tabbatar an zaƙulo masu yin wannan abun an musu hukunci ba.
Malam Isa Sanusi kenan, daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya.
To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Niger, wato ƙarfe 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin da ya kun ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya bar taron ƙungiyar G7 da wuri saboda rikicin da ake ci gaba da yi a yankin Gabas ta Tsakiya. To gaba shirin zamu koma Najeriya, inda gwamnatin jihar Katsina ta ce za ta soma shirin sauya tunanin tubabbin 'yan bindiga da suka miƙa makamai a baya-bayan nan. Amma kafin nan bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta bayar da wa'adin nan zuwa ƙarshen wannan wata na Yuni ga mutanen da suka mallaki manyan gine-gine da masu gidajen haya da su biya haraji ko kuma su fuskanci fushin hukuma. Wa'adin ya kuma shafi masu gidaje ko kamfanoni da ɗaiɗaikun mutanen da suka mallaki injinan samarwa kansu lantarki ko kuma waɗanda suke da allunan samar da makamashi a gidajensu ta hanyar amfani da hasken rana. Gwamnatin da ta ɗauki matakin yin wannan matsin lamba ne domin tatso kuɗaɗen da za su ba ta damar magance matsananciyar matsalar rashin kuɗaɗen shiga da take fuskanta, inda ta kai ga har biyan albashin ma'aikata na zame mata babban ƙalubale. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Dokar dai duk da cewa dama akwai ta, matakin gwamnatin mulkin soja na kakaɓe mata ƙura ya zo ma al'ummar ƙasar kamar da fasan ƙwarya. Tun daga lokacin da ma'aikatar haraji ta ƙasar ta fitar da sanarwoyi kan jerin haraje-harajen, 'yan ƙasar ke ta gunaguni suna ganin ba lokacin yin hakan ba ne yanzu, duba da yadda ake fuskantar wani yanayi mai wahalar gaske a ƙasar ga ƙangin rayuwa, fatara da kuma talauci ta dalilin taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar. Lawali Tsala, wani mai aikin hannu da ke amfani da injin mai samar da wutar lantarki cewa da janareto, ya koka da wannan mataki yana cewa.
Duka abubuwa ne a taƙaice wanda talakawa ke amfani da su cikin yanayin halin da ake na kunci, na damuwa da yadda abubuwa suke ta ɓangaren makamashi. A wani lokaci za ka yi aikin ma in ma wai ai an samu aikin, saboda halin da jama'a suke wallahi ba a zuwa a ɗauki aikin. Mu yanzu wajen mu wallahi muna da kayan da sun kai shekara 2 ba a ɗauke su ba, kuma suna nan. Ko kuma a zo kai a yi kayan, an zo ɗaukar kayan kuma ba a baka kuɗi ba. Bisa wannan halin kuma a ce a zo abun da kake ɗan dubaru da shi kana sarrafa ma'aikatar taka, kuma a zo a ƙara ɗora mai haraji. Tunda harajin nan mu muna biyan haraji, muna biyan DJE, muna biyan meri, muna biyan duk wani abu da wanda ya shahi gwamnati wanda ake ce haraji, duka muna biya.
Gwamnatin ta ɗauki matakin yin wannan matsin lambar ne domin tatso kuɗaɗe da za su bata damar fuskantar matsananciyar matsalar rashin kuɗaɗen shiga da take fuskanta, inda ta kai yin albashi ga ma'aikata na zame mata babban ƙalubale a ƙarshen wata. Sai dai Lauli Tsalha ya kira ga gwamnatin da ta sake duba wasu hanyoyi na samo kuɗaɗenta.
A sake shawara a gani manyan hanyoyin da za a nemowa wanda za su kawo ma ƙasa kuɗi. Amma gaskiya wannan haraje-harajen saboda Allah cikin halin da al'umma take wallahi ya musu nauyi. Gwamnati ya ci gaba da tunanin wasu manyan hanyoyi wanda za su ƙara bashi kuɗin shigowa na ƙasa. Amma yawan ɗora ma talakawa haraji musamman cikin irin halin da ake yanzu gaskiya yana iya kawo matsala. Ita dai ƙasa ta kowa ce, kuma babu wanda ke son ƙasar shi a ce tana baya. Amma ya kamata mu ci gaba da ƙara nemo hanyoyi wanda za su ba mu kuɗin shiga domin ayyuka manya-manyan ayyuka na ƙasa.
Sai dai kuma Amadu Dankwari, wani ɗan fafutukar farar hula a ƙasar ta Nijar, na ganin.
Ta wani hanya ne suka bi suka yi identifiyan mutanen da suke amfani da pano solar da group a cikin ƙasar wannan wanda za a tilasta su su biya wannan haraji? Kowa ya san da cewa a bayyayuwa ka nemi jini ga fara. Tunda ƙasar wannan tamu yanzu muna cikin ƙangi, muna cikin halin kakanikayi, wanda ya ɗan samu dama ya ɗan sa fanan shi don ya iya ganin haske, a tilasta shi da sai ya biya wani haraji. Amma gwamnati kowa ya sani da haraji yake tahiya. Eh, ya kamata kuma harajin an za a yi shi ya zamanto duka kowa ne yake biya.
A shekarar 2018 ne gwamnatin wancan lokaci ta bullo da jerin waɗannan haraje-haraje da ƙungiyoyin farar hula suka ƙalubalanta, inda suka kwashe watanni da dama suna zanga-zangar nuna rashin amincewa da dokar kasafin kuɗin ta shekarar 2018.
To a gaida Tchima Illa Issoufou. To har yau dai muna kan batun harajin makamashi, amma wannan karan a ƙasar Ghana, inda gwamnatin ƙasar ta sanar da dakatar da shirinta na fara karɓar harajin makamashi, inda za a ƙara harajin CD 1 akan man fetur da diesel, sannan kuma ƙara fasewa 20 akan iskar gas.
A cewar ma'aikatar makamashi, an yanke shawarar ne sakamakon tashin farashin man fetur a kasuwan duniya da kuma buƙatar kare masu sayan man fetur ɗin daga wannan hawa-hawar farashin. Ga rahoton wakilinmu Fahad Adam daga Accra.
A lokacin wata ganawa da manema labarai, babban jami'in sadarwa na ma'aikatar makamashi Mr. Richmond Rockson ya danganta jinkirin da aka samu na kaddamar da fara karɓar harajin CD 1 akan man fetur da CD 1 akan diesel da kuma feswa 20 akan iskar gas akan wasu dalilai na cikin gida da na ƙasa da ƙasa da kuma ƙoƙarin gwamnati na daidaita darajar CD da uwa uba babbar manufar gwamnatin na kare 'yan ƙasar daga hauhawar farashin man fetur ɗin kwatsam. To kushin wani irin tasiri jinkirta wannan haraji zai yi wa tattalin arzikin na Ghana? Hamza Attijani.
Sanata Kashim a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa. Ra'ayin Arewa maso gabas cewa ya kamata a bar Kashim ya wuce shi ma a matsayinsa na vice president. Kada ka manta shi Kashim ai nan gidansa ne, nan ne inda za a rufa masa asiri, nan ne inda za masa gata.
Cikin waɗanda suka fusata a wajen taron dai har da gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum, wato gwamnan jihar mataimakin shugaban ƙasar kenan. Jawabin gwamnan jihar Borno da na sauran jigajigan jam'iyyar APC na wannan yanki na arewa maso gabas ya sa ala tilas an amince da Tinubu tare da Kashim a matsayin 'yan takarar shugaban ƙasa da mataimaki a zaɓe mai zuwa, maimakon amincewa da Tinubu shi kaɗai. Abinda a cewar masanin siyasa a Najeriya Farfesa Abubakar Kari bai bashi mamaki ba.
Yawancin shugabannin wannan sashi na arewa maso gabas suna tare da Kashim Shettima. To amma kuma akwai waɗansu a wannan sashin da kuma musamman ma wajen wannan sashin wanda suke so a musanya shi. Wasu ma suna cewa wannan shirin yana da harin da shugaban kasa. To saboda haka abin da su Ganduje suka yi mai haɗari ne ƙwarai da gaske. Mai yawa idan da sun yi bincike sosai to da sun yi takatsantsan. Kashim Shettima da shi ake tafiya, da shi ake tafiya da kuma da shi ake tafiya yanzu. Duk wani yunkuri da za a ce za a musanya shi zai tada kura kura da gaske in dai ba an kawo wani kwakwaran dalili ba ne.
Masanin ya ƙara da cewa abin da ya faru a taron na APC na Arewa maso gabas zai kasance wani gargaɗi ga shugaba Tinubu da APC cewa duk wani yunƙuri na sauya Kashim Shettima na iya gamuwa da tirjiyar jama'ar yankin, abin da ka iya jefa APC cikin gagarumar matsala a zaɓen da ke tafe a arewacin Najeriya, musamman wannan yanki. Gashi kuma dama tuni tana fuskantar barazanar haɗewar jigajigan hamayyar siyasar ƙasar. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Ta farkon shirin da kun ji cewa sabbin hare-haren da Iran ta kai wa Isra'ila cikin dare sun yi sanadiyar mutuwar aƙalla mutum uku. Ta yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama suka fara ƙorafi bayan kotun shari'ar sojoji da ke Yamai ta aike da wasu 'yan jarida biyu gidan yari da ke jihar Tilaberi. Yayin da 'yar jarida ta uku wanda aka kama su tare aka bar ta a hannun kotu a birnin na Yamai. An tsare 'yan jarida ne dai a ranar 9 ga watan Mayu a Agadas kafin aka wuce da su birnin Yamai a ranar 14 ga wata, inda ake tsare da su a cibiyar hukumar jandarmeri kafin kotu ta aike da su gidan yari. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Yanzu haka dai 'yan jaridar na gidan rediyo mai zaman kansa na Sahara FM da ke Agadez da suka hada da Hamid Mahmud da kuma Muhammad Bashir na gidan yarin na Kwalo, inda alkalin kotun sauraron kararrakin tasojoji ya aiki da su. Sai dai Masa'uda Jaharu cikonta ukunsu kotun ta mata sakin talala, amma kuma kotun ta umarce ta da ta kasance ƙarƙashin shari'a tare da haramta mata fita daga cikin garin Yamai saboda buƙatu na bincike, kamar yadda rahotanni suka ambato. Ana tuhumar 'yan jaridar ne da laifin wallafa labarin nan da ya yi bayani kan lalacewar yarjejeniyar haɗin gwiwa kan sha'anin bayanan sirri da leƙen asiri tsakanin ƙasar ta Nijar da ƙawayenta na Rasha da kuma Turkiya. Bayanan da hukumomin na Nijar suka ce ba su da tushe balantana makama. Kakatu da wani mai rajin kare bil'adama na ƙasar ta jamhuriyar Nijar ya koka da wannan matsala yana cewa.
Lalle abokan aikin Muhammad Mohammed da Mamman Bashir, kotu na soja ya tukuras da su kuma an aika su gidan yari na Kolo. Abun a sha ne cikin su. To abun kuma da ake ce alhamdulillahi, ko da yake ba kare ba.
Ita Malama Masa'uda dama su ne ita ta samu kamar sakin talala, amma ko da yake ita da kanta za ta zamna a kalkashin shari'a, tunda kowane lokaci aka ce za a neme ta. Lalle abun bakin ciki ne, amma muna fatan za mu zo ƙarshen wannan abun da wuri. Kuma bai kamata ba, ko da yake muna cikin mulkin soja ne, ai mulkin soja sun ce sun yarda da duka yarjejeniyoyi manya-manya na kasa da kasa wanda ƙasar Nijar ta sa hannu, ko da yake constitution bai na, kuma ko charte na refondation ka ɗauka, duk abin da ya diba wurin kare hakkin bil'adama sun ce sun yarda za a yi amince. To shine muke fatan mu ga wannan ƙarshen abun da wuri.
Kakatuda ya kuma koka da yadda gabaki ɗaya ƙungiyoyi da na 'yan jarida da na farar hula na cikin gida suka yi gum kan wannan batu.
Abun bakin ciki shine kowa a cikin ƙasar na ya yi zut, amma ƙungiyoyin fararen hula ne, amma in ka ɗauka kungiyoyi na kare hakkin 'yan jarida ne, kowa ya yi tsut yana kallo ya sa ido, sai dai wasu kungiyoyi na fararen hula da ƙungiyoyin na kare hakkin bil'adama da kungiyoyi na 'yan jarida na ƙasashe daban na duniya ne suke tofa albarkacin abin da yake. Wannan bai kamata ba, ya kamata mutane su dawo a ci gaba da yi abin da duk cikin abi ka'ida na doka, mu ce abu kaza in an yi.